Godiya baki ɗayanta ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shi ne muke neman agajinsa da tanyansa, muke neman tsarinsa daga sharrun kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya datar da shi, wanda Allah ya shiryar da shi, babu wani da zai iya ɓatar da shi, wanda kuwa Allah ya ɓatar da shi, babu wani da zai iya shiryar da shi. Ina shaidawa babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi subhanahu wa ta'ala, kuma Muhammadu almakiyul qurashiyu farin jakada sallallahu alaihi wasallam ɗan aikensa ne. Salati da aminci tabbata ga manzon tsira da iyalansa da sahabbansa da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa. Bayan haka, ya ku ‘yan uwa masu girma, mu ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya shar'anta mana mu dinga bauta a gare shi, kuma ya sanya bauta a gare shi ya zama dalili ne, hanya ce da bayinsa za su bi wadda za ta kai su zuwa ga aljanna, ta shigar da su ga wato ainihin rahamar Ubangiji, ta datar da su ranar da za su tsaya gaba gare shi subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki ike kiran bayi baki ɗayansu, ya ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum, ya ce ya ku mutane baki ɗayanku, ubudu rabbakum, ku bauta wa Ubangijinku. Dan me za ku bauta masa? Saboda shine allazi khalaqa lakum, allazi khalaqa lakum, wanda ya halicce ku, wallazina min qablikum, kuma shine ya halicci waɗanda suka gabace ku kafin ku. Wannan ya cancantar da shi ku bauta masa subhanahu wata'ala. Allah ice la'allakum tattaqun, idan kuka yi haka za ku samu tsoron Allah, za ku samu dace. Shi isa azumi da muke gabatarwa ma Allah ice la'allakum tattaqun, an wajabta muku azumi ne ku yi shi saboda ku samu taqawa, wanda ɗaya ce daga cikin fuka-fukai da take mai da bawa ya zama waliyin Allah. Allah ya ce allazi ja'ala lakumul arda firasha, shine wanda ya shimfiɗa muku duniya kuke rayuwa a kanta, was sama'a bina'an, ya gina muku sama gata nan kuna ganinta, ba ku taɓa ganin tsaga a cikinta ba, ba ta taɓa rikitowa wasu mutane a wani yanki ba. Allah ya ce wa anzala minas sama'i ma'a, Allah ya saukan muku daga giragizai ruwan sama, wanda shine ya daki ƙasa, shukoki suka fito, kuka samu abin da za ku ci ku da dabbobinku. Allah ice fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum, da ya zubar da ruwan nan sai ya fitar da 'ya'yan itatuwa rizqan lakum, arziki a gare ku, ai ta'aman lakum, abinci a gare ku, ku da dabbobinku. Allah subhanahu wa ta'ala shine ya muku wannan, tunda ku shi ya muku wannan shi kadai ba tare da taimakon wani ba, to fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun, kar ku sanya wa Allah abokin bauta. Abinda ake yi dan Allah kai dan wani Allah, abinda ake yi wa Allah kai wa wani Allah, kar ku aikata haka in ji su subhanahu wa ta'ala. Dan ku shi kadai ya muku ni'ima ta halittar ku da halitta muku duniya da ciyar da ku, shi yake azurta ku in ya so ya tsiyata ku, shi yake rayar da ku in ya so ya kashe ku. Saboda haka ya zamana bautar ku gare shi ne shi kadai. Ya ku bayin Allah masu girma, Allah yana cewa Allahu allazi ja'ala lakumul arda qararan, Allah madaukakin sarki shine ya sanya muku duniya ga ta nan qararan, a tabbace, ba ta tambal tambal da ku, ba ta girgidi tana zubar da ku. Allah madaukakin sarki shine muku wannan. Was-samaa bina'a, ya kuma gina muku sammai. Wa sawwarakum, shine ya suranta halittarku, ya tsara halittarku. Allah ice fa ahsana suwarakum, sai kuma ya kyautata halittar taku, yayi ku kyawawa, bai yi ku da mummunar halitta ba. Allah ice wa razaqakum min Tayyibati. Da ya muku haka, bai ƙyale ku kaɗai ba, ya azurta ku da daɗaɗa na daga abinci da abin sha da mataye da kuke aura. Allah ice zalikumullahu rabbukum, wanda ya wannan aiki shine ubangijinku, mamallakinku, mai mulkarku, mai azurta ku in ya so ya tsiyata ku, shi yake rayar da ku in ya so ya kashe ku. Zalikumullahu rabbukum fatabarakallahu rabbul alamin. Albarkatun Allah sun yawaita, ubangijin halittu baki ɗaya. Allah ice huwal hayyu la ilaha illa huwa fad'uhu mukhlisina lahuddin. Shine alhayyu, rayayyen da wato ainihin mutuwa ba ta riskarsa, tabbataccen da ba a taɓa wani lokaci da babu shi ba, ba kuma za a yi wani lokaci da wato ainihin zai zama babu shi ba. La ta'khudhuhu sinatu wala nawm, baya gyangyaɗi ballantana bacci. Wa huwa fi kulli yawmin fi sha'an, kowane lokaci yana cikin sha'anin bayinsa, ya azurtawa ne, ya tsiyatawa ne, ya rayawa ne, ya kashewa ne, ya aurar da ne, ya kashe auren wane, ya bawa wane lafiya, ya jefa wa wane cuta. Aikin Allah kullun yana cikin aikin bayinsa. Huwallahu huwal hayyu la ilaha illa huwa, rayayye ne wanda baya mutuwa. Allah ice fad'uhu, ku roƙe shi, ai ku bauta masa, mukhlisina lahuddina, kuna masu tsantsanta bauta a gare shi, kuna bauta shi a gare shi shi kadai, kar ku sanya riya a cikin bauta a gare shi, kar ku haɗa shi da abokin tarayya. Kamar haka ne da ya ce fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Allah ice wato ainihin alhamdulillahi rabbil alamin. Idan ka ki gode masa subhanahu wa ta'ala, to ya gode wa kansa da kansa. Ice alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin halittu baki ɗayansu. Ya ku ‘yan uwa masu girma, Imam Ibn Kathir a ƙarƙashin wannan aya ɗin yake cewa annahul khaliqur raziqu malikud dar. Allah shine al-khaliqu, wanda yake ya halitta, ar-raziqu, mai azurta ta, malikud dari, mamallakin duniya da lahira, wato ainihin wasakiniha, da mazauna cikin duniyar din nasa ne. Duk abin da ike cikin sama da duk abin da ike cikin ƙasa da saman da ƙasan nasa ne subhanahu wa ta'ala. Imam Ibn Kathir ya ce wa raziquhum, kuma shi yake azurta su. Fa bihaza yastahiqqu an yu'bad, da wannan ne ya cancanta bauta masa shi kadai, wahdahu wala yushraku bihi ghayruhu, kar a hada shi da waninsa cikin bauta. Ice saboda haka ne Allah ice fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun, kar ku sanya wa Allah abokin tarayya a cikin abin da bauta ne a gare shi, bayan kuna sane da cewa shine kadai ya halitta, shine ubangijin halitta, shine mamallakin halitta. Ya ku ƴan uwa masu girma, mu sani Allah maɗaukakin sarki ya nema a wajenmu mu bauta masa shi kadai, kar mu haɗa shi da abokin tarayya. Dan kuwa bauta a gare shi shine ƙololuwar nuna godiyarka da soyayyarka a gare shi. Shi yasa Allah ya gaya mana wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ban halicci mutum da aljan ba dan wani abu kadai sai dan su bauta min. Bana neman komai a wajensu, abin da nake nema a wajensu shine kadai su bauta min. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Da wannan ne Allah ya turo manzanni tun daga na farkon su Annabi Nuhu zuwa na ƙarshen su Muhammadu dan Abdullahi farin jakada, khatamun nabiyyin sallallahu alaihi wasallam. Ka zo mu tsaya a wajen Annabi Nuhu mu ji me yake ce da al'umarsa. Yace ubudullaha ma lakum min ilahin ghairu, ice ku bauta wa Allah shi kadai, ma lakum min ilahin ghairuhu, ba ku da wani abun bauta.
Bauta koma bayansa subhanahu wa ta'ala. Kamar haka ne Annabi Hudu ya gaya wa al'umarsa, shine saƙon Annabi Salihu ga al'umarsa, shine abin da Shu'aibu ya gaya wa al'umarsa, shine abin da Annabi Salih ya gaya wa al'umarsa, shine abin da Isa da Musa suka gaya wa waɗanda aka aiko su gurinsu da duk sauran manzanni baki ɗayansu. To wannan ibada ɗin da Allah Maɗaukakin Sarki ya neme mu ma'aikata ta, wai mecece ita ne? Ga Imamu Ibn Taymiyya yana gaya mana al'ibadatu, ita abin da ake nufi da ibada, ya ce hiya ismun jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yarda. Suna ne gamamme wanda ike dunkule duk abin da Allah ike so kuma ya yarda da shi, wato ainihin min al-aqwali, na daga maganganu, wal a'mali, da ayyuka, al-batinatu waz-zahira, wanda ake yin su ga sunan a zahiri da kuma wanda suke a ɓoye, wanda ake yin su da zukata. To wane ne zai gaya ma abin da Allah yake so? Waye zai gaya ma abin da Allah ya yarda da shi? Kai dai kai da Allah, bayan da za a yi Allah ima bayani sai da ɗan aike a tsakaninku. Idan kwaɗan aiken nan bai kawo saƙon daga gurin Allah ba, to ba za ka gane me Allah yake so, me baya so ba, me ya yarda da shi, me bai yarda da shi ba. To wannan ne yake mai da kai ga ka koma gurin wa Allah ya aiko ma, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka tuntuɓe shi me Allah yake so, me Allah ya yarda da shi. To wannan ne yake wajabta ma kar kai wani abu da sunan ibada, kar kai wani abu da sunan bautar Allah, sai idan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya ce ma kayi kaza bauta ne, kayi kaza Allah yana so, kayi kaza Allah ya yarda da shi. Idan ba manzon Allah ba, ba wani da ya isa ya san me Allah yake so, me ya yarda da shi. Wannan yake wajabta ma ka zama ahlus sunna, wannan yake wajabta ma kai riko da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yanda ya ce alaikum bi sunnati, ina jan kunnan ku, ina gargaɗin ku, ina muku wasici da ku yi riko da sunnata wa sunnatul khulafa'ir rashidina almahdiyina min ba'di, da sunnar khalifofi na guda wato ainihin huɗu, Abubakar wa Umar wa Uthman wa Ali, ice su ma ku yi riko da sunnarsu, ice abdu alaiha bin nawajizi, ku yi riko, ku riƙe ta riko na ƙarƙadam da fiƙoƙinku, kar ku bari wani ya kubce muku ita. Wannan yana nuna ma babu wani abu da zai zama ibada sai ya samo tambari, ya samo sitam, ya samo yarjewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi isa annabi ya ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Duk wanda ya aikata wani aiki wanda ba mu muka ce yayi wannan aikin ba, za a juyar da shi, a watso mar abinsa, ba za a karɓa ba. A wani waje Allah ice wato ainihin wanda ya aikata wani aiki a cikin addinin musulunci wanda ba mu umarce shi da ya aikata wannan aikin ba, ba za a karɓa ba. Saboda me? Saboda ta hanyar sa ne kaɗai za ka san ma yuhibbuhu Allahu, abin da Allah ike so, wa yardahu, kuma ya yarda da shi, min al-aqwali, na daga maganganu kamar zikirai da ake yi da karatun Qur'ani wanda aka rawaito daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wal a'malil batina, da kuma abubuwa da ake kudirewa a cikin zukata. Ba mu taɓa ganin aljanna ba, amma mun kudire, mun yi imani akwai aljanna a yanzu tana nan, Allah ya halicce ta. Ba mu ga wuta ba, mun yi imani. Ba mu ga mala'iku ba, mun yi imani. Ba wanda ya taɓa ganin Jibrilu a cikinmu, amma mun yadda Jibrilu mala'ika ne kuma babba, shine wanda Allah ya wakilta wa wahayi. Mun yadda za a tashi kiyama, ba don wani ya je ya gano kiyamar a cikinmu ba. Wannan al'amal al-batina, ababen da zukata suka ƙudire wanda Allah ike so kuma ya yarda da su, wannan shi ma ibada ne. Wannan wato ainihin ya buga mana misali, ice fassalatu, ice kaga sallah, wa zakatu, da zakka, wa siyamu, da azumi, wal hajju, da wato ainihin aikin hajji, wa sidqul hadisi, da gaskiyar zance. Duk lokacin da za ka yi magana, kai Kirdadan gaskiya ka faɗe ta, wa ada'ul amanati, da bayar da amana, in aka baka amana karkaci, wannan shi ma ibada ne. Wa birrul walidaini, da ɗa'a wa iyaye, ka kyautata wa iyayenka, ka mutunta su, ka ji kansu, ka wato ainihin taimake su a rayuwarsu, ka taimake su bayan mutuwarsu ta hanyar yi musu addu'a, Allah ya musu rahama. Wannan shi ma ibada ne, ɗa'a ga iyaye. Allah ya ce wasilatul arhami, sadar da zumunci shi ma ibada ne. ‘Yan uwa, sadar da zumunci ba shine ka ɗau waya ka buga ba, ba shine ka kai ziyara ka cinye musu tuwo ba. Sadar da zumunci shine shiga cikin damuwar ɗan uwanka, idan ya damu kai ma ka damu, idan ya farin ciki kai ma kai farin ciki, ya zama matsalarsa taka ce, kana taimaka masa wajen fita daga cikin matsala, kana tallafarsa lokacin da zai faɗi, kana taimakonsa lokacin da yake buƙatar taimako. Wannan shine zumunci, wannan shine sadar da zumunci. Ko baka taka ƙafa ka je inda ike ba, matuƙar kana masa wannan, kana sane da shi, kana tuntuɓar halin da ike ciki, in yana buƙatar taimako ka kai ɗauki. Wannan shine sadar da zumunci. Da yawa ba mu fahimci me sadar da zumunci ba, muna zato ne ka je ka gaisa da ɗan uwanka yana cikin matsala, za ka iya taimakonsa, ka ƙi taimakonsa, ka cinye masa abinci, ka wanke ƙafafuwanka, ka taso ka taho, ai magana ka ce ka sadar da zumunci. A'a, ka dai je yawon sharholiya kuma ka dawo, amma baka sadar da zumunci ba. Sadar da zumunci shine ka taimake shi, ka zama kana cikin wato ainihin damuwarsa. Wasilatul arhami wal wafa'u bil uhudi, cika alkawari, idan kai alkawari ka cika, wannan ma yana cikin sadar da zumunci. Wal amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkar, umarni da kyakkyawa, idan kaga mutum zai fanɗare kai hani da mummuna. Wannan wato ainihin ibada ce mai girma, wanda malamai suka ce ta kusa ta zama wato ainihin na shidan shika-shikan musulunci, saboda girman umarni da kyakkyawa da kuma hani da mummuna. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Allah ice ku ne mafiya alkhairin al'umar da muka halitta a cikin al'ummatai baki ɗayansu. Dan me kuka zama mafiya alkhairi? Abu biyu ne kadai: ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, kuna umarni da kyakkyawa kuma kuna hana munkari, sannan kun yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Umarni da kyakkyawa, hani da munkari a wannan zamanin da rayuwar da muke rayuwa ya ja baya. Idan umarni da kyakkyawa da hani da mummuna ya bar cikin al'umma, sun cancanci wannan al'ummar azabar Allah ta sauka a kansu. Mu sani umarni da kyakkyawa, hani da mummuna yana cikin wato ainihin ibada, abin da Allah ike so kuma ya yarda da shi. Yaƙar wato ainihin kafirai da yaƙar munafukai, kaya a yaƙi munafukai lokacin da suka ɗau makami, a ɗauki makami a yaƙe su ta fuskar bayanin ɓata da suke kai. Wannan ma aiki ne na wato ainihin alkhairi kuma ibada ce. Kyautat wa maƙoci yana cikin bauta, yana cikin ibada. Ka kyautata wa maƙocinka, musamman a wannan wata na Ramadana da ake ciki. Idan ka ga dugu-dugu, ka lura da maƙocinka yana cikin buƙata, ka kyautata masa. Kai ko baka lura ba ma, idan ka san ka fi shi ƙarfi, ka kyautata masa. Zuciya tana son mai kyautata mata. Kyautata wa maƙoci da kuma wato ainihin kyautata wa marayu da taimakon talakawa da taimakon wato ainihin matafiya, wannan duk ibada ne. Taimakon wa'anda suka tsinci kansu a cikin bauta, wannan taimakon kuma mutum kaiwa ko dabba, duk ibada ne. Ya ku ‘yan uwa masu girma, addu'a da ake da zikiri, ka ɗaga hannu sama kana roƙon Allah, wannan bayan neman biyan buƙata da kake yi a gun Allah, kuma ibada kake, Allah yana rubuta maka lada. Karatun Ƙur'ani, Wannan shine ma shugaban zikirai baki ɗayansu. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Tirmidhi ya nuna cewa zikiri da kake gani, ambatan Allah, idan ka yi shi dan Allah irin wanda kuma Annabi ya koyar zikirin, ya fi ma ka yi jihadi, ya fi ma ka ɗau dukiyarka kai sadaka, ya fi ma kaza, ya fi maka kaza. Saboda girma na zikiri, wani mutum ya zo ice wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na tsufa, na gajiya, ibadu ba zan iya yin su ba, ba zan iya ringa yin nafilfili na azumi ba, ba zan iya ringa yin qiyamul laili ba, tilawar Qur'ani ba zan iya da yawa ba, ba zan iya kaza ba, ba zan iya kaza ba. Ka gaya mun wani abu ya Rasulullahi da zai maye mun gurbin wannan baki ɗaya. Ice la yazalu lisanuka ratban min an zikrillah, kar ka sake face koyaushe harshenka yana kai kawo cikin ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Karatun Qur'ani shine shugaban zikirai baki ɗayansu. Ya ku ƴan uwa masu girma, daga cikin ibadoji da Allah ya ɗora mana, ya wajabta mana, shine kula da amanar da Allah ya ɗora mana a cikin wannan wata mai alfarma. Idan kana yawo, ka ba a gida kake a zaune ba, za ka ga ɓarna, za ka ga azumin da ake yi bai sanya matayen musulmi sun rufe jikinsu ba. Azumin da ake yi bai sanya matayen musulmi sun zauna a gidajensu ba. Allah ice wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula. Ku matan musulmi, amma magana da wato ainihin ummahatul mu'minin, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wadda ba su ba ta biyo bayan su cikin aya. Allah ice ku zauna a gidajenku, kar ku ringa fita yanda kafirai arna wawaye na farko suke fita suna yawo daga cikin gidajensu. Zaka gani a cikin wannan al'umma, a cikin wannan wata mai albarka, kaga wata mata alamar ta matar aure ce saboda akwai goyo a tattare da ita, ta sa wasu kaya sun ɗame jikinta, ta ɗauki wata hoda, ta yi kwalliya, ta shafa kaza, ta shafa kaza, ta ɗauko wani ɗangalallen mayafi shara-shara kana ganin cikinsa, ta yafa, ta fito tana yawo a cikin mutane da sunan ko za ta je unguwa, ko za ta je guri kaza, ko za ta je guri kaza. Bayan Allah da azumi a bakinsu, tana lalata musu azumi, tana barna a cikin al'umma. Ka ji wata in ta wuce ta kusa da kai ta fesa turare, idan ta wuce ana ganin tudun bayanta, in ta faro ana ganin tudun kirjinta. Ya ku ƴan uwa masu girma, ya ku iyaye, ku ji tsoron Allah. Ya ku mazaje, ku ji tsoron Allah. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Baki ɗayan ku makiyaya ne, kuma Allah zai tambaye ku dangane da abin da ya ba ku kiwo. Idan kai wasa, wallahi baka je wuta saboda aikinka ba, za ka je wuta saboda aikin da matarka take aikatawa. Baka je wuta saboda aikinka ba, za ka je wuta saboda abin da ‘yarka take aikatawa. Baka je wuta ba saboda aikinka, za ka je saboda abin da ƙanwarka take aikatawa ko abin da yarka take aikatawa. Kana gani baka tsawatar mata ba. Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i, mazaje su muka tsayar su tsaya su kula da sha'anin mata, kar su ƙyale su su fanɗare wa Allah, kar su ƙyale su su dinga abin da suka ga dama. Lallai su tasa su a gaba, su tabbatar suna kan hanyar Allah, suna bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma idan ka kalli wannan al'umma, sai kaga ta tozartar da wannan amanar da Allah ya bata. Ya bar matarsa tana yawo tsirara, ko ka ganta ta sawo wani lalataccen hijabi. Ba hijabi ba ne abinda muke cewa hijabi, ba shi shari'a take cewa hijabi ba. Idan shari'a ta ce hijabi, ba tana nufin wani salon ɗinki ba. Mu ko yanzu an ce hijabi, ana nufin wai wani salon ɗinki. Hijabi a wajen shari'a shine tufafin da irfe duk abin da Allah ya haramta mace ta bayyana. Menene abin da Allah ya haramta mace ta bayyana? Jikinta baki ɗaya, ta rufe jikinta sinkif. Amma sai kaga yanzu wani hijabai suke yi, babu abin da hijabin yake ƙara musu sai tsiraici. Wani hijabi.
Ne an masa wuya ya zo, sai kaga ya tattara ƙirjin mace, ya ɗaga ƙirjin mace, ya ƙara masa girma. Tana tahowa, abin da kake gani kenan. A gaban mijinta ta fito, ko a gaban ubanta ko uwarta ta fito, ko a gaban wanta ko ƙaninta ta fito, yana ganin ta bai ƙyale ta ba. Mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu kiyaye amanar da Allah ya ba mu. Zan yi mamaki, ka ciyar da ita, ka shayar da ita, ka ba ta gurin zama, kai mata kaza, ba ta da lafiya ka kai ta asibiti, komai nata kai ne, amma wai ba za ka iya sa ta tabi Allahn da kai shine ya baka sannan kai kuma ka bata ba. Wa tilka idan qismatun dhiza. Kenan wannan ya zama rabo na zalunci, a yi mata abin da take so, ita kuma ba za ta yi wa Allah abin da yake so ba. Kai ma ba za ka yi wa Allah abin da yake so ba a cikin kula da ita. Allah ice: "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi." Allah ice: "Ya ayyuhallazina amanu", ya ku waɗanda kuka yi imani, "ku anfusakum wa ahlikum nara", ku tseratar da kanku, ku tseratar da kanku, ku tseratar da iyalanku daga wuta. Allah zai tambaye ka, ka yi aiki da waɗannan ayoyi ko baka yi ba? Ka bar matarka ko kuma ‘yarka ko yarka ko ƙanwarka ko kaza ɗinka wadda take ƙarƙashin kulawarka ta yi rashin mutunci, ta saɓa wa Allah ta hanyar yin tabarruji. Tabarruji kuma wadda take tabarruji tsinanniya ce. Ka bari Allah ya tsine wa matarka, ya tsine wa ‘yarka, ko ya tsine wa yarka ko ƙanwarka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Sinfani min ahlin nari lam arahuma qat." Ice wasu nau'in ‘yan wuta guda biyu ban taɓa ganin su ba. A cikin nau'in ‘yan wutan guda biyu, ya ce wato ainihin wasu nisa'un kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun ru'usuhunna ka athnimatil bukhtil ma'ila. Annabi ya ce wasu mataye ne zaka gansu sun sawo kaya a jikinsu, amma wallahi tsirara suke, saboda kayan ya ɗame su, yana nuna tudun ƙirjinsu ko yana nuna tudun bayansu, ko kuma kayan share-share ne, kana ganin cikinsa. Wallahi suna tafiya kana ganin shatin pant ɗin mace, kana ganin shatin briziyarta ta baya, ta ɗau wani lalataccen hijabi ta sa. Abin da zai tashi hankalinka, wani lokacin ita da mijinta suke tafiya, wani lokacin ita da uwarta suke tafiya. A haka da wannan shigar, ba ta ji kunyar Allah ba, iyayenta ba su ji kunyar Allah ba, ba sa mutunta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ice mataye ne, in ji manzon Allah, ga kaya a jikinsu amma tsirara suke. Annabi sallallahu alaihi wasallam ice sun bata, sun kaucewa hanya, kuma suna batar da ƴan uwansu mata su kaucewa hanya su ma. Wasu daga cikin malamai suka ce abin da ake nufi, zaka gansu suna tafiya suna karya jiki, suna kada jikinsu yayin da suke tafiya. Ice zaka ga kawunansu yayi tozo, kai ka ce tozan manyan raƙuma ne. Irin waɗannan mutanen, Annabi ya ce, la yajidna rihal janna, ko ƙanshin aljanna ba za su ji ba, wallahi ba za su ji ƙanshin aljanna ba. Annabi ya ce shi ko ƙanshin aljanna ana jin ta ne tun daga sauran tafiyar shekara 500 ka je aljanna, za ka fara jin ƙanshin aljanna. Kenan ko nan gurin tsakaninsu da aljanna ba za su wato ainihin je gurin ba. A wata ruwayar, il'anuhunna li'annahunna mal'unat, ku tsine musu saboda tsinannu ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Matar da wannan shine sha'aninta, bai halatta ka yi zaman aure da ita ba, haramun ne ka zauna da tsinanniya, ba don komai ba saboda hadisai guda biyu. Wata ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin halin tafiya da sahabbansa, kawai wani sai ya tsine wa dabbar da ike kai, raƙuma da ike kai, sai ya tsine mar. Annabi ya ce ku tsaya. Aka tsaya. Ice ku sauke kayanta. Aka sauke kayanta. Ice ku sake ta ta tafi, wallahi ba za mu tafi da tsinanniya ba. Wannan tsinuwar waye? Tsinuwar wani mutunci. Annabi ya ce ba za mu tafi da tsinanniya ba. To ina tsinanniyar da Allah ne ya tsine mata? Sahabin ice wallahi kamar ina gani yanzu ga taguwan nan an sake ta, ta bi cikin sahara ko ta bi cikin daji ta tafi, kowa yana kaucewa yana bawa tsinanniya guri tana wucewa. Wani lokaci Abdullahi dan Mas'ud, kamar yadda yake cikin Sahihu Muslim, yayi wa mata wa'azi, Ya ce tsinanniya ce wadda take bleaching, tsinanniya ce wadda take wa kanta wushirya, tsinanniya ce wadda take aske girarta, tsinanniya ce wadda take tattoo, tsinanniya ce wadda take kaza. I lissafa kayan da Allah ya tsine wa matan da suke yi, ga su nan birjik a cikinmu. Tsinanniya ce wadda take ƙara gashi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai, Annabi sallallahu alaihi wasallam, wata mata ta zo ta ce, ya Rasulallah, ina da ya amarya ce, ta yi ƙyanda, gashin kanta ya rididdige, mijinta kuma zai burge shi ya ganta da gashi. Afala asiluha, na yi mata wasalu, na sa mata, na yi mata ƙarin gashi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ice Allah ya tsine wa wadda aka ƙarawa da wadda ta ƙara mata, ko kuma ya ce Allah ya tsinewa wadda aka ƙarawa da wadda ta yi aikin ƙarawar. Wannan fa hadisai ne ga sunan turmus a cikin Sahih Muslim. Amma 'ya'yanmu ƙarin gashi, matanmu ƙarin gashi, abin da zai tashi hankalinka lokacin da muka gama azumin watan Ramadan, ina jin an gane, yawmul fitr, ranar buɗe baki, ranar ƙaramar sallah, lokacin fa Allah ike wa mala'iku alfahari da mu, ice ku duba bayina, baki ɗayansu sun gama bauta min ta azumi, sun yi cincirundo sun fito kuma za su yi sallah su nemi gafarata. Ice ku shaida na gafarta musu. To a wannan yanayin ne fa za mu yi wa matanmu ƙarin gashi, mu yi wa 'ya'yanmu ƙarin gashi, tsinannu mu tattaro su, wai mu taho filin idi, wai mun zo da tsinannu gurin Allah wai ya yafe mana. Lokacin da Abdullahi ɗan Mas'ud ya yi irin wannan wa'azi mai zafi, kamar yadda watakila wata nima in ta ji maganganun da nake ji nake faɗa za ta ji bai mata daɗi ba. Wani ma zai ji bai mata daɗi ba, don watakila ya fito ya bar matar gidan da ƙarin gashi, ko kuma ta daɗe tana masa bleaching, ko ta daɗe tana mar gyaran gira, ko ta daɗe tana mar kaza. Kawai sai wata mata ta zo take tuhumar Abdullahi ɗan Mas'ud. Ta ce, ta yaya za ka faɗi wannan maganar kaza kaza? Suka tattauna, ya ƙure ta, i tabbatar mata da wannan daga gurin Allah da manzon Allah. Sai ta ƙara ɓullowa ta wani waje, sai ta ce, to ai na ga matarka tana yi. Ice matata kuma? Ta ce matarka. Ice ki shiga, na baki izini ki caje ta. Ta shiga wajen matar Abdullahi ɗan Mas'ud, ta caje ta, ta ganta tana bleaching, ko ta ganta tana ƙara gashi, ko ta ganta ta wa kanta wushirya, ko ta ga ta aski gashin girarta, ko ta ga ta yi kaza, ko ta ga ta yi kaza, ba ta ga komai ba. Ta fito, ta ce ban ga komai ba. Abdullahi ɗan Mas'ud ya ce, wallahi da kin samu wani abu a cikin waɗannan abubuwan da kika faɗa, da ba za mu ci gaba da zama da ita ba. Saboda me? Saboda tsinanniya ce. Idan da an samu. Ka zauna da tsinanniya, ka lulluɓa da tsinanniya, tsinanniya ta haifan ma 'ya'ya, kai ma ka san wala yalidu illa fajiran kaffara. Tsinannu za ta yi ta haifan ma. Idan da baka sani ba, yanzu ka sani, ka gyara. Allah yana yafe abin da ya gabata idan an gyara na yanzu, an tuba, an yi nadama. Allah nake roƙo ya shiryar da mu, ya datar da mu, ya sa mu mu ringa da'a a gare shi da manzansa, ya karɓi ibadunmu, ya sa mu cikin ‘yantattun bayi. Allah ka ‘yanta mu daga wuta a cikin wannan wata, kuma har abada mun ‘yantu kenan zuwa aljanna. Ya Rahimu, ya Wadudu, ya Saburu, ya Shakur, Allah ka karɓi ibadunmu, Allah ka datar da mu da Lailatul Qadri, Allah ka datar da mu da albarkatun cikin wannan wata. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nari wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.